Fa ina masu amfani da iPhone suke? Ku matso kusa domin taku ta same ku. Har yanzu kamfanin Apple na shirin yin canje-canje da zai shafi kowa da kowa. Babban gagarumin canji na farko fa, a halin yanzu Apple za su yi amfani da software ɗin nan 18, 19, 17 da sauransu. Za su yi tsallan baɗake su koma amfani da 26 kamar yadda kuke gani. Wanda suka ce fa duwar software za ta daidai da sunan shekarar da aka sake ta. 26 anan yana nufin software ɗin da za a saka 2026. Abu na biyu, sun ce rabon da su yi gagarumin canji a software a kamfanin Apple fa tun iOS 7, wanda suka ce wannan iOS 26 ɗin fa zai zama software da tafi kowace software ƙasaita a tun da aka halicci Apple baki ɗaya. Abu na uku, kamfanin Apple sun ce fa za su yi amfani da technology ɗin AI fa wajen a ƙara ƙarfin batirin masu amfani da iPhone. Ta yaya za a yi amfani da technology ɗin AI wajen a ƙara daɗewar batiri? Kamfanin Apple sun ce su ne kamfanin waya na farko da su fara yin wannan abu fa, ba taɓa yin shi ba a kowace waya. Sai na huɗu, wanda ya fi kowanne muhimmanci a wajena. Kamfanin Apple fa sun ce in dai kana da AirPod, ba ruwanka da koyon kowane yare. Domin a halin za su saka live translation na kowane yare ne. Al misali, idan kana magana da Balarabe fa, zai magana da Larabci, a AirPod ɗinka ne zai fassara maka da Turanci ko da Hausa, duk da yaren da kake so ka ji. Al misali, idan ka je Saudi Arabia fa, suna maka Larabcin nan, wallahi tallahi aiwa aiwa fa, sai ka ce kai kalas, kana saka AirPod ɗinka sai da na rantse da Allah wallahi tana suna fassara maka abin da aka faɗa da Hausa. Na gaba, za su yi upgrading ɗin Siri, za su yi improving ɗin health app application da ke duba lafiyarka, blood pressure ɗinka da sauransu. Sannan kuma last but not least fa, wannan upgrade ɗin zai fara daga kan iPhone X ne fa zuwa sama. Sannan kuma wannan information ɗin fa fitowa ba ma daga bakin Apple ɗin officially ba. Ana sa ranar 9 ga watan June Apple za su fitar da sanarwar officially. Wannan bayanan fitowa manya-manyan gidan jaridu irin su Bloomberg da sauransu duka sun ɗauki wannan labari. Amma ba abin tambaya nan, shin kuna ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga masu amfani da iPhone, ko kuma still Samsung da Android sun fi iPhone? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.